Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinat kashi na 16. Lura da yadda yake kallon Zikur ko kifta baya yi, taɓo shi yayi tare da faɗin, "Friend, how far?" Cike da kunya ya sosa kai tare da faɗin, "Babu komai wallahi." Wannan kenan. Da daddare Muƙaddas ya ce, "My in-law, I need to talk to you." Hassan ya wurga masa filo. "Wani irin iskanci ne, yaushe na zama sirikin naka?" Ɗaure fuska yayi tare da gyaran murya. "Please, da gaske nake wallahi." Ganin serious a fuskar Muƙaddas ne ya saka Hassan nutsuwa tare da faɗin, "To, ina jinka." Jim yayi sannan ya fara faɗin, "Abokina, na faɗa soyayya fa, kuma ba da kowa ba sai Zina. Zuciyata na ƙaunarta, da gaske ina so na aure ta, don Allah ka zama min jagora." Murmushi ne ya subuce ma Hassan, ya kalli friend ɗin shi. "Yanzu akan ƙanwarka kake ta ƙaramar murya? Kawai ka tunkare ta, ni dai 100% ina support ɗinka, na san ka Muƙaddas, ban san wani aibu a tare da kai ba. Fata na Allah ya sa Lil Sis ta amince ma." Cike da murna Muƙaddas ya ce, "Amin amin." A haka suka yi ta tattaunawa game da yadda al'amarin bikin Hassan zai kasance. Don kwata-kwata wata 3 aka saka bikin. Washe gari bayan an yi breakfast, Abba ya tafi aiki, lokacin yana matsayin janar na sojoji. Hassan ya ɗaga waya ya kira Zi. "Hello? Sis, please come over. Ina son magana da ke." Daga ɗaya ɓangaren Zi ta ce, "Ga ta nan zuwa." Direct ɗakin Hassan ɗin ta nufa. "Bros, how far? Dama bros ɗinki ke son magana da ke." Samun kujera da ke ɗakin ya yi na Hassan tare da faɗin, "Gani, ya Muƙaddas, Allah ya sa samu ne." Dariya sosai ta bashi. "Zina akwai abin dariya." Hassan ne ya zame ya bar musu ɗakin. Matsowa kusa da ita sosai ya yi, wanda ya haddasa mata faɗuwar gaba. Ƙwar ya kura mata ido. Hakan da ya yi ba ƙaramin kunya ya bata ba, duk jikinta ya sanyi. Da ƙyar ya tattaro maganar da ke bakinsa ya ce, "Zina, ina son ki." Da sauri ta ɗago ta sauke manyan idanuwanta akan fuskar shi. Sannan ta sauke su ƙasa tana kallon tiles ɗin tsakar ɗakin. Ci gaba ya yi, "Eh, ina nufin ina son ki. Zina, ki cire matsayin yayin da kika ɗauke ni. Ki mai da shi ya zama masoyinki. Burina na aure ki. Baby, please ki amince da ni." Iya tsoro Zee ta ji tsoro, don yau ne karan farko da namiji ya taɓa furta mata kalmar so. Ita ma ta daɗe tana addu'ar Allah ya bata miji kamar Bro Muƙaddas. Don sosai yake burge ta. "Please baby, ki ce wani abu. Ina so na wuce ne. Idan ba kya so na ki faɗa mini, sai in rabu da ke. Kina so na?" Cike da kunya Zee ta gyaɗa kai tare da rufe fuskarta da tafin hannunta. Da murna Muƙaddas yake faɗin, "Yes, insha Allahu, ba za ki regret ba. Na yi miki alkawari." Ci gaba ya yi da fallasa mata sirrin zuciyarsa gami da yadda yake ji da ita. Ita dai Zee ta yi shiru, wani irin feeling take ji da bata taɓa jin irinsa ba. Da ƙyar ya barta ta tafi, kasancewar yana so ya koma Abuja yau ɗin nan. Tashi ta yi ta fita tana murmushi a fuskarta. Ji ta yi an janyo hannunta da ƙarfi. Ihu take ƙoƙarin yi, ya rufe mata baki tare da janta ɗakin. Zina ta kalle sa. "Haba yaya Hassan, wallahi ka ban tsoro sosai." Kullo ƙofar yayi tare da faɗin, "Ke abin tsoro ba miki kaɗan ne? Ke kwata-kwata ba miki tsoro kaɗan wallahi. Kin amince da abokina Zee?" Ɗaga masa kai ta yi, tana ƙara faɗaɗa murmushin fuskarta. Hassan Jinsa yake ya fi kowa murna. Ya miƙa mata hannu. "Give me five." Kashewa suka yi kamar wasu yara, sannan ya ce, "Wallahi ina cikin matuƙar farin ciki. Na san wane ne Muƙaddas. A gani na kin yi sa'an namiji." Zai ta amshi. "Amma Anti Hibba ta fi ni sa'a da ta same ka, bros." Ci gaba suka yi da hirarsu. Sannan Hassan ya bar ɗakin. Zai ta yi tsalle ta faɗo gado cike da murna. Gani ta yi kwanciyar ba zai taɓa mata ba. Ya sa ta tashi don shiga wanka. Tana ta rera waƙar soyayya. Daɗi idan har ya kai daɗi? Ana irin wannan. Waƙar da take ita ce, "Idan har da kai za ni yi, in ba kai, wa za ni kalla a bayan rai?" Wannan kenan. Yau ne ake bikin Hassin wanda ya rage saura sati ɗaya tafiyar Zina School. Sosai suke shirin bikin yayanta, ita da Muƙaddas su ne ƙirjin biki. Hakan kuwa ba ƙaramin ƙara musu shauƙin son juna da suka yi ba. Kullum suna tare. Waya kuwa ta zamar musu kullum suna manne da juna. Yau ne ake dinner party ɗin Hassin. Zina iya kyau ta yi kyau, kamar ita ce amaryar. Jira take Muƙaddas ɗinta ya zo ya ɗauke ta. "Hello, baby na, ki fito gani a ƙofar gidanku, ina bakin gate." "Ok," ta ce masa sannan ta tako a hankali kamar mai tausayin ƙasa. Tunda ta fito yake kallonta, kamar ya lashe ta. Shiga motar ta yi tare da hura masa iska a ido. Kallon fa, ajiyar zuciya yi tare da faɗin, "Anya baby, zan iya bari ki je wajen dinner ɗin nan kuwa? Gaskiya I'm so jealous. Can't hide it." Murmushi ta yi da ke ƙara mata kyau. "Yayana, kar ka damu, kai kaɗai ne a zuciyata." Ci gaba da kwantar masa da hankali ta yi, sannan ya ja motar suka tafi. Kiran abokan ango aka yi da ƙawayen amarya, su fito su taya amarya da ango murna. Da taƙama da izza Muƙaddas ya fito, wanda ba ƙaramin kyau yake ƙara masa ba. Rawa ya fara yana kwaso shoki don dole ya tashi yau, bikin bestie ɗinsa. Yanda yake ta rawa har girgiza, kamar ɗan daudu, ba ƙaramin ba mu mutane dariya yayi ba. Liƙi yake yi kamar baya son kuɗin, har sai da Hassan ya riƙe masa hannu. "Please abokina, ya isa haka." Tun da ya fito fili, Mardiya ta kura masa ido. Ya mugun tafiya da imaninta. A ranta ta raya, ita ta samu miji da take nema, ta samu wanda take ƙauna. Ga kyau ga kuɗi, lallai Allah ne ya sa tana da rabo da ta biyo ƙawarta Sholi bikin nan. Da kamar kada ta je, Sholi ce ta taɓa Mardiya ta ce, wacce ta saki wani ajiyar zuciya. "Ya dai, Mardiya?" Nuna mata Muƙaddas ta yi, wanda yanzu ya kamo hannun Zina suna rawa. "Wancan gaɗin ya yi min Sholi, ina son sa." Sholi ta murmushi. "Ai abu ne mai sauƙi Mardiya, bari a gama wannan bikin. Ki bi shi ki masa magana, kin ji? In bai amince ba, to tabbas za mu san yadda za mu yi da shi." Ci gaba suka yi da kallon duk wani movie ɗina shi. Taro ya yi taro, biki ne aka yi shi cikin tsari na manyan mutane. Don su AIT da NTA su ke nuna dinner party ɗin nan live. Bayan an gama biki ne Muƙaddas ya ja hannun Zee suka fita daga ango da amarya. Daga nan za su wuce gidansu, don an tsara cewa babu wanda zai musu rakiya. Mardiya ce ta biyo ta da sauri tare da faɗin, "Please ci mana." Juyawa ya ce, "Are you talking to me?" Gyaɗa kai ta yi ta fara matsowa kusa da shi. Cike da yanga tana karairaya. Zai sarkin kishi, tun ranta ya ɓaci ta shige mota. Kallon ta yi cike da raini. Ci gaba ta yi. "Please, in ba za ka damu ba, ɗan ban nambarka, ina so mu yi wata magana."
Gaskiya ki min. Kallon ta yi cike da mamaki. Ashe akwai irin waɗannan mata marasa aji haka? Please, ki min uzuri. Ba kowace kucaka nake ba nan bata ba. Menene magana da kike so ki da ni? Wanda kike gani cikin mota, matata ce, ita zan aura. Ba na buƙatar kowace ƙazamar mace. Sosai Mardiya ranta ya ɓaci. Ita da samari suke binta kamar raƙumi da akala, ake wa wulaƙanci yau? The Almighty Mardi, lallai ta yarda alhakin maza ya fara kamata, saboda Mardiya akwai yaudara, kyakkyawa ce ta nuna ma a jarida. Kusan zan ce ta fi Zinatu ma kyau, shi yasa take abin da ta ga dama. Samari a ci kuɗinsu a wulaƙanta su shine burinta. Romansin kuwa tana yi, amma ko da wasa ba ta taɓa sex ba. Ba ta gama tunani ba sai jin motar Muƙaddas ta yi ta tashi tare da baɗe ta da ƙura. Kan bala'in nan, wannan gayan wulaƙanta ni zai wulaƙanta? Wallahi sai ya gane cewa shayi ruwa ne. Ta yi kwafa tare da komawa cikin hall don yi ma Sholi magana su fita. Tun a hanya Zinatu ke cike tana batsewa, don sosai take kishin Muƙaddas. Barin maganin Mardiya ɗin nan mai shegen kyau. Da ƙyar ya lallaɓe ta ta sako, sannan suka shiga gida. Wannan kenan. Zi, a matsayina na mahaifiyarki, kin san daidai gwargwado duk irin arzikin da Allah ya ba mu bai sa na yi watsi da tarbiyyar ku ba. Shawara ɗaya zan baki, ki ji tsoron Allah. Ban ce ki ji tsoro na ba, ki tuna wanda ya halicce ki, ki kama mutuncinki, kada ki ga kina wata ƙasar ki yi watsi da tarbiyyar da muka baki. Allah ya ba da sa'a, a yi ta karatu, please, ki abin da ya kai ki ki dawo, kin ji ko? Zi wacce ke ta rusa kuka kamar Allah ya aiko ta. Ta ce, "Insha Allahu Ummi, ki yafe min, kin ji." Ummu Sakina ta ce, "Baki min komai ba, na yafe miki, Allah ya miki albarka ya ba da sa'a." Rungume mamanta ta yi ta ci gaba da kuka, don tun da take ba ta taɓa nisa da iyayenta ba. Ummi kuwa daurewa kawai take yi, don za ta yi missing ɗin ‘yarta. Don Nafisa ba su cika hira da Momi ba, muskila ce ta nuna masa. Nafisa ta kalli sis ɗinta tare da matsawa kusa da ita, ta rungume ta. Share mata hawaye take yi da yatsanta. Please, yayi ji ki daina kuka, za mu yi missing ɗinki. Nafisa na da dauriya sosai, don da wuya ka ga abin da ya saka ta kuka. Raka ta suka yi har bakin motar da za ta kai ta airport don hawa jirgi. Hassan ne ya kunno motar shi, ƙirar Hyundai Elantra. Yana parking zai ta je da gudu ta rungume shi. Har ga Allah gani take kamar sun rabu kenan. Haba lil sis, so kike yi ki sani kuka ni ma? Ki kwantar da hankalinki. Ai akwai waya da social chat, za mu dinga ganin juna. Shiga gida. Shiga gida ya yi, ya gaida Ummi, ya ce Wahibba, matar shi, su je su yi rakiya. Amsar makullin mota ya yi daga hannun direba, ya tura zai ciki, wacce take ta kuka, sannan suka shiga. Har airport ɗin Murtala Muhammad suka raka ta, sai da suka ji tashinsu sannan suka tafi, cike da kewa. Bayan isowarsu, motar school ta zo ta ɗauki Zina. Ɗaki aka bata, sannan mutumin ya mata bayanin cewa gobe za su zo ɗaukanta saboda sabuwar zuwa ce. Hostel ɗinsu yana Silicon Valley. Ba nisa da school ɗin. Tafiyar ƙafa ce ke kai su. Su biyu ne tal a ɗakin. Bayi ta shiga ta yi wanka, sallah ta yi, sannan ta fara tunanin abinci don yunwa take ji. Tana cikin tunani aka ƙara mata knocking, sannan aka miƙo mata abinci. White rice, stew and salad ne. Zama ta yi ta ci ta ƙoshi, sannan ta ɗauko wayarta ta fara kiran 'yan gidansu. Hira suke yi sosai, sai kusan magarib roommate ɗinta ta shigo ɗakin.
Gaisawa suka yi, sannan suka yi introducing junansu. Intisar sunan yarinyar, amma ba 'yar Najeriya ba ce, 'yar Nijar ce. Yarinyar vice president ɗinsu tana karantarwa. Alo. Washe gari motar school ɗinsu ta zo ɗaukar su. Haka dai Intisar ta taimaka ma Zee har department ɗinsu. Yau da gobe har suka saba sosai. Wannan kenan. Mardiya ce gaban hatsabibin bokanta Karkuzu. Don Allah Karkuzu, ka taimaka. Wallahi wannan ɗin da aure nake son shi. Karkuzu ya karkace kai ya sheke da dariya. Kwantar da hankalinki, aure kamar an yi an gama, ki shafa wannan. Miƙo mata wani shu'umin turare ya yi tare da ci gaba da faɗin. Ki je ofis ɗinsa, a take zai kamu da sanki sosai. Mardiya. Ƙara karkace kai ta yi kamar tsohuwar zakara. Maganar waccan fa da ya ce min matarsa ce, gaskiya ni kan bana son zama da kishiya. Karkosi ya ce, ke ja'ira, wannan dole za su yi aure, komai daren daɗewa, sai dai ki yi haƙuri ya aure ta, in ya so a san yadda za a yi da ita. Murmushi ne ya ƙwace wa Mardiya. Tuna irin wulaƙancin da za ta mazi. Godiya sosai ta masa, sannan ta zage zip ɗin jakarta, ta ciro rafa ɗin 'yan dubu-dubu ta dire masa. Tana barin wajen Karkozu, direct NNPC ta wuce. Bata sha wahala ba ta gane ofis ɗinsa, saboda akwai masu mata bincike a kansa. Sakatare ɗinsa ce ta hana ta shiga, dakka mata tsawa ta yi. Kiralla malama, wallahi shi muƙaddas ɗin bai isa ya hana ni shiga ba, balle ke. Ture ta ta yi sannan ta shiga ofis ɗin, aka bar sakatariya tsaye galala kamar doluwa. Daidaita nutsuwarta ta yi, ta shiga da sallama, lokacin yana waya da Zina. Gabansa ne ya buga suna haɗa ido, ya ji wani matsanancin santa na fusgar shi. Jinsa yake yi kamar santa ne ke tafiya da numfashinsa. Ganin da Mardiya ta yi ya yi shiru, yana jifanta da wani kallon soyayya, ya sa ta shi'umin murmushi. Hello? Hello? My lover boy. Ta faɗa cike da duniyanci. Binta yake yi da kallo, ko magana ya kasa yi. Zama ta yi ta kalle sa. Tunda ba za a bani izinin zama ba, ni bara na zauna a nan. Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, Ni na isa na migin biya ta haka, bismillah. Sannan Mardiya ta fara masa wasu maganganun da ke ƙara jefa soyayyarta cikin ransa. Bata bar ofis ɗinsa ba, har sai da ya mata alƙawarin zai aure ta. Kuma wata 3 ta bashi, da sauri ya amince, har yana roƙonta ta rage watannin don sun masa nisa. Sallama ta masa sannan ta bar ofis ɗin. Tun daga nan Muƙaddas ya rasa nutsuwarsa, ko sallah yake yi tunanin Mardiya yake yi. Zee kuwa ya daina kiranta kwata-kwata, sai ita ce ma ke kiransa, kullum kullum. In ta masa korafi da irin excuse ɗin da yake bata. Wannan kenan. Muƙaddas ne zaune a gaban Ammi, yana mata bayanin yana so ya a tura gidan su budurwarsa. Ammi ta washe baki. Haka ake so ai. Hassan yaron kirki ne. Ina fatan Zina ɗin ma haka take. Amma baka ce min tana makaranta ba? Eh? Muƙaddas ya sosa kai tare da faɗin. Ai, amma ba ita bace wacce za a tura gidansu, Mardiya ce. Amma ta kaɗa baki. Zinatun fa kuma Muƙaddas. Shiru yayi sannan ya ci gaba da. Ami, gaskiya ni yanzu Mardiya nake son aure. Kin ga ita tana karatu, kuma ina buƙatar mata. Amma ta fara salati. La ilaha illallahu. Lallai yaran zamani. Wato ko kunyar faɗin magana ba kwa ji? Ina ka fatan hakan ba zai kawo muku matsala da abokinka ba ko? Murmushi yayi sannan ya ce, ba matsala Ammi. Ci gaba ta yi. Amma ban ƙi ta bakinka ba Muƙaddas. Ban san uzurinka ba, kuma amma Zee ba za ta ji daɗin aurenka ba. Beside ma, you are too young. Ka fara yin mata biyu tun yanzu. Allah ya sa alheri.
Zan faɗa ma ummanka. Sannan a ma Abba magana. Tun da aka fara faɗa ma Ammi maganar auren Muƙaddas, take ta surfa faɗa. To masu sauraro, a nan za mu dakata shida, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 17 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.